عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ci gaba bayan wato dawon hutun rabin lokaci a gaban da muke bayani, bayanin da Imamu Muslim ya yi mana ko yake mana yadda aka tarbi Imamu Bukhari lokacin da ya shigo garin Naisabur. Ke cewa an karɓe shi daga bayan gari nesa, wato kusan za mu ce an karɓe shi abin da ya kai abin nan mil 88, kusan dai mil 90 daga wajen gari. Aka tarbi Imam Bukhari, aka yi cincirin da wajen tarbansa ya shigowansa wato garin Naisabur. Yake cewa istaqbalu min marhalatain min albalad aw thalatha, ko ma sama da haka. Wa qala Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli, Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli ya ce fi majlisihi, a majalisinsa da yake karantar da jama'a, man arada an yastaqbila Muhammad bin Ismail gadan, wanda yake so ya tarbi ya taro Muhammad bin Ismail al-Bukhari gobe, falyastaqbilhu, to ya je ya tare shi. Fa inni astaqbiluhu, ni kaina zan fita tarbansa. Fastaqbalahu Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya az-Zuhli yana cikin wanda suka tarbo Imam al-Bukhari wa ammatu ulama'i Naisabur, da mafi yawan malaman Naisabur. Fa dakhala al-balada, ya shiga garin, fa nazala dar al-Bukhariyin, ya sauka a gidan wato mutanen garinsu Bukhariyuna kenan. Fa qala lana Muhammad bin Yahya, Muhammad bin Yahya az-Zuhli ya sake faɗa mana a majalisinsa, la tas'aluhu an shay'in min al-kalami, kada ku tambaye shi game da wani abu na kalam, bi ma'ana abin da ya shafi tauhid. Fa innahu in ajaba bi khilafi, abin da ya shafi aqida ke, fa innahu in ajaba bi khilafi ma nahnu alaihi, idan ya ba da amsa saɓanin abin da mu muke a kai, waƙa bainana wa bainahu, wato za a samu saɓani tsakaninmu da shi. Wa shamita bina kullu nasibiyin, wa kowane banasibe zai yi izgili, wa rafidiyin, hakan nan barafide, wa jahmiyin, da wanda yake kan aqidan jahmiya, wa murji'iyin, da wanda yake kan aqidan murji'anci, bi Khurasana, a ƙasar Khurasana, wato za su yi mana izgili. Qala, yace fasdahama nasu ala Muhammad bin Ismail, sai mutane suka yi cincirindo suka taru a wajen wato majalisin Muhammad bin Ismail al-Bukhari, hatta imtala'at ad-daru, har sai da gidan da ya sauka ya cika makil, wasu hakan nan sama kan benaye duka suka cika. Falamma kana al-yawm ath-thani, da ya kasance rana na biyu, aw thalith, ko rana na uku, min yawmi qudumihi, daga cikin kwanakin isowansa gari, qama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya tashi a gaban majalisin, fasa'aluhu anil lafzi bil Qur'an, ya tambaye shi game da wato mas'alan lafazin mutum da yake karanta alqur'ani, me zai faɗa a kai. Faƙala, sai Imam al-Bukhari ya ba da amsa, a ji amsan da ya bayar, wanda wannan ke gwadawa cewa in malami yana magana, kai mai sauraro ka saurare shi da kyau, kuma ka naƙalto abin da ya faɗa yadda ya faɗa. Saboda ka a nan da ya tambaye shi, faƙala, sai Imam al-Bukhari ce af'aluna, ayyukanmu makhluqatun, duk aikin da ɗan adam yake halittacce ne, an halitta shi ne. Wa alfazuna min af'alina, kuma lafazin da muke magana da shi, muke magana shi ma ai yana cikin ayyukanmu. Qala, wannan shine magana da Imam al-Bukhari ya faɗa. Qala fa waqa bainan nas ikhtilafun, Wannan abin da Imam al-Bukhari ya faɗa sai ya haifar da saɓani tsakanin mutane wajen fassara abin da yake nufi. Faqala ba'dhum, sai sashin cikinsu suka ce, qala lafzi bil qur'ani makhluq, ya ce lafazin da nake fitar da shi na karatun alqur'ani halittacce ne. Wa qala ba'dhum, waɗansu sashi kuma suka fahimci maganansa da cewa lam yaqul, bai ce haka ba. Fa waqa bainahum fi dhalika ikhtilafun, wannan ya haifar da saɓani a tsakaninsu, hatta qama ba'dhum ila ba'dhin, har sashin su suka tashi suna faɗa da sashi. Qala fajtama ahlud ɗari, sai mutanen da yi masauki a gurinsu suka taru, fa akhrajuhum, suka fitar da waɗannan masu saɓani daga gidan. Wa qala Abu Ahmad bin Adiyin, dhukira li jama'a, dhakara li jama'atun min al mashayikh, waɗansu sashi na jama'a cikin malamai sun ambata mani anna Muhammad bin Ismail, cewa lallai Muhammad bin Ismail al-Bukhari lamma warada Naisabur, lokacin da ya zo garin Naisabur, wajtama'a an-nasu inda, mutane suka yi cincirindo suka taru a gurinsa, hasadahu ba'dhu shuyukhil waqti, waɗansu da cikin malamin garin da wannan lokacin suka yi hasada, wato ta shiga tsakaninsu da Imam al-Bukhari, wato suka yi masa hasada. Faqala li ashabil hadithi, sai aka faɗawa wato ɗaliban hadisi ko masana hadisi, inna Muhammad ibn Isma'il ya ƙulu, sai aka yayata cewa lallai Imam al-Bukhari ya ƙulu yana cewa lafzi bil Qur'ani makhluq, cewa lafazina da nake karatu alqur'ani da shi halittacce ne. Falamma hadara majlisa, lokacin da ya halarci majalisin, qama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya tashi, wato cikin majalisin ya tashi ya fuskanci Imam al-Bukhari, fa qala, sai ce, ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, ma taqulu fil lafz bil Qur'an, makhluqun huwa aw ghairu makhluq? Me zaka faɗa, me ra'ayinka akan abin da ake ce lafazina da alqur'ani da nake karatu da shi halittacce ne ko ba halittacce ba ne? Fa'arada anhu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kau da kai gare shi, bai kula shi ba. Walam yujibhu, bai bashi amsa ba, thalathan, ya nana ta haka so uku. Fa'alaha alaihi, ya nace wa shi Imam al-Bukhari. Fa qala al-Bukhari, da ya nace sai Imam al-Bukhari ya ce, al-Qur'anu kalamullah, al-Qur'ani maganan Allah ne, ghairu makhluqin, ba halittacce ba ne. Wa af'alul ibad, ayyukan bayi kuma makhluqatun, an halitta su. Wal imtihanu biɗa, jarrabawa game da wannan biɗa ce. Fashaghabar rajul, sai mutumin ya rudu, wa qala, sai ya ce, qad qala lafzi bil qur'ani makhluq, wato sai ya fahimci ya samu abin da yake buƙata, ya ce haƙiƙa Imam Bukhari ya ce lafazina da nake karatun Qur'ani da shi halittacce ne. وقال الحاكم، إمام الحاكم حدثنا أبو بكر بن أبي الهيثم قال حدثنا الفربري قال سمعت محمد بن إسماعيل يقول، ɗalibin Imam al-Bukhari Muhammad bin Yusuf al-Firabri yake cewa qala, yace sami'tu Muhammad bin Ismail, naji Muhammad bin Ismail al-Bukhari yana cewa inna af'al al-ibad, lallai ayyukan bayi, makhluqatun, halittattu ne. Faqad haddathana Ali ibn Abdullah qala al-Madini kenan, قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا أبو مالك الربيعي بن حراش أنه قال عن حذيفة رضي الله عنه قال، daga Hudhaifa Allah ya kara masa yadda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah yasna'u kullu sani'in wa sun'atihi, Allah ya halicci dukkan wani halittacce da kuma aikinsa, wato ya halicci dukkan halitta da kuma ayyukansu. Wanda wannan hadisi Imam al-Bazzar ya fitar da shi a cikin musnadinsa, Musnadul Bazzar, hadisi rakami 2837, wanda haka Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisin. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce, وسمعت عبيد الله بن سعيد يعني أبا قدامة السرخسي يقول ما زلت أسمع أصحابنا. Imam al-Bukhari ya ce na ji Ubaidullah bin Sa'id yana cewa ban gushe ba ina jin wato ashabana, mutanenmu, ya kuluna, suna cewa inna af'al al-ibad, lalle ayyukan bayi, makhluqatun, Halittattu ne. Imam Bukhari yana faɗan wannan, wanda wannan shine manhajin da yake tafiya a kai ko a cikin littafinsa. Idan ya faɗi ra'ayi baya kaɗaituwa da shi, sai ya nuna maka cewa wannan fa ba fahimtansa ba ne shi kaɗai, shi ma akwai magabacinsa akan wannan maganar. Saboda haka ya kawo wannan maganar Ubaidillah bin Sa'id na cewa ya ji shi, shi ma ya naƙalto ya ji mutanensu, wato malamai kenan, suna cewa lallai ayyukan bayi halittattu ne. Qala Muhammad bin Ismail, Muhammad bin Ismail al-Bukhari ce harakatuhum, wato motsin da mutane suke yi, wa aswatuhum, da sautukansu, wa aksabuhum, da nemansu, wa kitabatuhum, da rubutunsu, makhluqatun, dukkan wannan halittacce ne. Fa amma al-qur'anu al-mubayyan, amma al-qur'ani bayyananne, al-muthbatu fil mushaf, wanda aka tabbatar da shi a cikin al-qur'ani rubutacce, al-mu'a fil qulubi, wanda ake haddace shi a zukata, fa huwa kalamullahi, wannan maganan Allah ne, ghairu makhluqin, ba halittacce ba ne. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yake faɗa, yana son ya kafa dalili akan wannan, bal huwa ayatun, shi ɗin nan alqur'ani ka sani cewa shi ɗin nan ayoyi ne, bayyinatun, bayyanannu, fi suduril ladina utul ilma, wanda aka aza shi a cikin kirazan wanda aka ba su ilimi. Qala wa qala Ishaq bin Rahuya, har yanzu ya ci gaba da cewa Ishaq bin Rahuya yake cewa ammal aw'iyatu, amma wannan gurin da ake tanadar da alqur'ani, wato zukata kenan ko kirazai, faman ya shukku, wa yake shakka annaha makhluqa, cewa ita ɗin nan ba halittatta bace? Ba wanda yake shakkan haka. Wato Imam al-Bukhari bayan ya kawo ayan yana son ya kawo fahimtar malaminsa, ba wai shine da wannan istinbatin shi kaɗai ba. Wa qala Abu Hamid bin Sharqi, Abu Hamid bin Sharqi yake cewa sami'tu Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli yaqulu, na ji Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli yana cewa alqur'anu kalamullah ghairu makhluq, alqur'ani maganan Allah ne ba halittacce ba ne. Wa man za'ama lafzi bil qur'ani makhluq, duk wanda ya zaci cewa lafazin da nake karanta alqur'ani da shi halittacce ne, fa huwa mubtadi', shi ɗin nan dan biɗa ne. Wala yujalasu, ba za a zauna da shi ba, wala yukallamu, ba za a yi magana da shi ba. Wa man dhahaba ba'da hadha ila Muhammad bin Isma'il, duk mutumin da ya tafi zuwa ga majalisin Imam al-Bukhari bayan wannan abin da ya bayyana, fattahimuhu, to shi ma ku zarge shi akan ra'ayin da aƙidarsa game da Alƙur'ani. Fa innahu la yahduru majlisahu, shi ɗin nan baya zuwa majalisin Imam al-Bukhari illa man kana ala madhhabihi, sai mutumin da yake akan mazhabi irin na Imam al-Bukhari. Wa qala al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce walamma waqa bayna al-Bukhari wa bayna adh-Dhuhli fi mas'alati al-lafzi, lokacin da wannan mas'ala ta auku tsakanin Imam al-Bukhari da Dhuhli na lafazi, mas'alan lafazi da Alqur'ani, in qata'a an-nasu anil Bukhari, mutane gaba ɗaya suka yanke daga majalisin Imam al-Bukhari, suka guje masa, suka ƙaurace masa, illa Muslim bin al-Hajjaj wa Ahmad bin Salama, sai mutum biyu kaɗai, Imamu Muslim da Ahmad bin Salama. Qala adh-Dhuhli, Imam adh-Dhuhli yake cewa ala man qala bil lafzi, ku saurara, duk wanda ya magana akan lafazi, fala yahillu lahu an yahdura majlisana, ba mu halatta masa ya zo majalisinmu, mun haramta masa majalisinmu. Wato in kana jin wannan saɓani sai ka duba abubuwan da suke faruwa yau, wani ba akan gaskiya ba, wani abin ya kamata a fahimta, to amma idan akwai hasada ko dai son shugabanci ko son wani abu ko son shuhura, to sai ka ga cewa wato ana ɓata mutum ba akan gaskiya ba. Da wannan darasi ne gare mu ɗaliban ilimi da masu karantarwa wajen kawo suka ga wani mutum ko malami akan abin da baka da wani hujja, kawai shubuha ce, shubuha ce, amma sai ka karkata maganarsa saboda dai ka ɓata shi. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Yake cewa a lokacin da Imam Az-Zuhli ya ce wanda ya faɗi cewa lafazina, man qala bil lafzi, Wanda ya faɗi cewa bil lafzi, cewa lafazin da nake karatun Alqur'ani da shi halittacce ne, fala yahillu lahu an yahdura majlisana, daga yau kar ya sake zuwa majalisinmu. Fa akhadha Muslim rida'ahu, a lokacin Imam Muslim yana majalisin lokacin da Muhammad bin Yahya Dhuhli yayi wannan magana, sai ya ɗauki rawaninsa. Fauqa imamatihi, wato ya ɗauki mayafinsa ya ɗora akan, wato ya rufe wato abin nan rawaninsa. Wa qama ala ru'usin nasi, ya tashi a bainal jama'a. Fa ba'atha ila Dhuhli, ya koma gida ya je jami'a ma kana katabahu anhu ala dhahri jimalin. Da ya koma, da ya tashi lokacin da Imam Muhammad bin Yahya Dhuhli ya faɗi maganan, sai ya koma gida ya tattaro dukkan abin da ya rubuta ya ji daga Muhammad bin Yahya Dhuhli, ya ɗora shi akan raƙuma ya maido masa da shi. Qultu, nace, wato Alhafiz Ibn Hajar kenan yana taliki akan wannan abin da Imam Muslim ya yi. Wa qad ansafa Muslim, haƙiƙa Muslim ya yi adalci, falam yuhaddith fi kitabihi, bai kawo hadisi a cikin littafinsa an hadha daga Imam al-Bukhari wala an hadha ko daga Imam Muhammad bin Yahya Dhuhli, dukkan su biyu bai ruwaito wa kowa hadisi ba a cikin littafinsa na Sahihu Muslim. Wato duk ya basu, wato bai kawo hadisansu ba saboda kar a ce ya yi ɓangaranci. Wa qala al-Hakim Abu Abdullahi, Imam al-Hakim Abu Abdullahi mai Mustadrak yake cewa: sami'tu Muhammad bin Salih bin Hani'in yaqul sami'tu Ahmad bin Salamah an-Naisaburi. Naji Ahmad bin Salamah an-Naisaburi, ɗaya daga cikin waɗanda suka saura tare da Imam al-Bukhari lokacin da aka guje shi, yaqulu, yana cewa: dakhaltu ala al-Bukhari fa qultu, na shiga gurin Imam al-Bukhari sai na ce: ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, inna hadha ar-rajul maqbulun bi Khurasan, wannan mutumin mutane suna ji da shi a ƙasar Khurasan, khususan fi hadhihi al-madina, musamman a wannan gari na Naisabur. Wa qad lajja fi hadha al-amr, kuma ya riga ya yi mai ya cusa kansa a cikin wannan al'amari na ɓata ka, hatta la yaqdiru ahadun minna an yukallimahu fihi, har ya kasance babu wani mutum a cikinmu makusantansa ko ɗalibansa da za su iya su faɗa masa wata magana game da wannan mas'ala. Fama tara, to me ra'ayinka, me shawararka, me abin yi? Qala, ya ce, faqabada ala lihiyati, Imam al-Bukhari sai ya damki gemunsa. Thumma qala, sa'an nan ya ce: wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Ni dai na mai da al'amari na zuwa ga Allah, kuma lallai Allah yana ganin abin da bayi suke aikatawa, masani ne game da abin da bayi suke aikatawa. Ya ci gaba cewa: Allahumma, ya ce, ya Allah, innaka ta'lam, lallai Allah ka sani, anni lam uridil maqama bi Naisabur, bani da nufin zama a garin Naisabur, asharan wala bataran, don dai neman suna ko girma ko wato ɓatanci, wala talabar ri'asati, ba kuma na zo in nemi shugabanci ba ne. Irin dai abin da ‘ya'yan Annabi Yakubu suka ce bayan an yi shelan cewa mudun sarki ya ɓata, ana neman shi a gurinsu. Qalu laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Kun san cewa haƙiƙa ba mu zo gari don ɓarna ba, kuma ba mu kasance ɓarayi ba. Saboda Imam Bukhari ya ce ban shigo garin nan don neman wato girman kai da jiji da kai da neman shugabanci ba. Wa inna ma abat alayya nafsin ruju'a ila alwatan, sai dai kawai na kyamaci komawa zuwa garinmu, li ghalabatil mukhalifina, saboda yawan waɗanda suke saba mani da waɗanda suke ba sa so na, suke mani hasada, suke fishi da ni, suke saɓani da ni. Wa qad qasadani hadha ar-rajul hasadan lima atani Allahu la ghair. Yake cewa hakika wannan mutumin Muhammad bin Yahya Dhuhli ya nufe ni ne da hasada akan abin da Allah ya mani baiwa da shi, ba wani abu banda wannan. Wannan kaɗai shine Abin da ya dame shi, shi yasa ya ƙirƙiro wannan abin ya maka ni da shi, wato ya haɗa ni da wannan abin yake zargina da shi kawai saboda hasada. Thumma qala li, sa'an nan sai ya ce mani, wato Ahmad bin abin nan yake faɗa abin da wato abin nan Ahmad bin Salama yake cewa Imam Bukhari sai ya ce masa: ya Ahmad, ya kai Ahmad, inni kharijun gadan, ni dai gobe zan bar gari, zan fita da garin nan. Litakhlusu min hadithi litakhlusu min hadithihi, saboda ku zamana kawai a kun keɓu da wato karantarwansa, li'ajli wato daga bari na abin nan, litakhlusu min hadithihi li'ajli, ko wato saboda kawai ya zamana cewa na bar maku shi shi kadai, ni kam wato kun rabu da ni, kun samu wato ku kaɗaitu da shi, shi hadisinsa shi kaɗai, kada ya samu wanda wato zai ja da shi a gari. Wa qala al-Hakim aidan an al-Hafiz Abi Abdullah ibn al-Akhram qala, ya ce lamma qama Muslim bin al-Hajjaj wa Ahmad bin Salama min majlis Muhammad bin Yahya bisabab al-Bukhari, ce lokacin da Imam Muslim da Ahmad bin Salama suka tashi daga majalisin Muhammad bin Yahya saboda abin da ya faɗa game da Bukhari, qala Dhuhli, sai Imam Muhammad bin Yahya Dhuhli ya ce: la yusakinuni hadha ar-rajul fil balad, ya ce daga yau wannan mutumin Imam al-Bukhari ba zai zauna tare da ni gari ɗaya ba, a wannan gari dai ba zai yi ya ci gaba da zama ba. Fa khashiya al-Bukhari wa safar. Wannan magana da Muhammad bin Yahya Dhuhli ya faɗa ya zamana ya tsoratar da Imam Bukhari, saboda zai iya yin kome na ganin cewa ya rabu da Imam Bukhari, wanda wannan shi ma abin darasi ne ga ɗalibin ilimi ko ga malami. Kada ya ce shi kenan saboda yana tare da Allah ko jama'an gari suna tare da shi, ya je ya taɓa wani mutumin da yake jiwuwa, zai iya ɗaukan dukkan mataki a kanka, kuma kai asarar ka asaran al'umma ce. Da mun ji dai a baya irin yadda ake gani har wani yake cewa da zai iya ƙara daga cikin shekarunsa ya ƙara wa Imam Bukhari da ya yi, saboda rayuwarsa shi rayuwa ne shi kaɗai, shi kuma Imam Bukhari rayuwan al'umma yake yi. Saboda haka kenan ka sani idan akwai haɗari to ka guji haɗari. Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne, an shirya masa makirci, wani bawan Allah ya ji wanda bayi da ƙarfin da zai iya wargaza wannan makircin, ya ga cewa amana ita ce ya je ya gaya wa Annabi Musa abin da ake shirya masa. Allah yake ba mu labarin Suratul Qasas: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Yace manyan gari fa suna nan sun yi taro suna tattaunawa game da kai, sun ɗauki matakin cewa za su kashe ka. Saboda ka ina maka nasiha ka bar gari, ka fita gari, ba zan iya baka kariya ba kuma ba wanda zai kare ka. Saboda ka ɗauki mataki shine ka bar garin. Annabi Musa ya ji wannan nasiha, ya ji wannan shawaran da aka bashi. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Saboda haka ya fita. Saboda haka shi ma Imam Bukhari da labari ya zo masa ga irin abin da wannan yake shirya masa na cewa yarinsa a gabansu cewa lallai ne ba zai yi Imam Bukhari ya ci gaba da zama da shi a gari ɗaya ba, ko shi ko Imam Bukhari. Saboda haka wannan magana sai ya tsoratar da Imam Bukhari, tare da cewa Imam Bukhari mun faɗa bawan Allah ne. Fa khashi al-Bukhari wa safar, wannan yasa Imam Bukhari ya tattara nashi nashi ya bar gari, ya fita daga Naisabur. Yake cewa wa qala Gunjar fi tarihi Bukhara. Imam Gunjar yake faɗa cikin littafinsa tarihin garin Bukhara: حدثنا خلف بن محمد قال سمعت أبا عمرو أحمد بن نصر النيسابوري الخفاف. Wanda wannan Abu Amr Ahmad bin Nasr an-Naisaburi wanda maganarsa ya wuce mana a baya, ya yabi Imam al-Bukhari, yake cewa duk wanda ya soki Imam al-Bukhari daga lokacin har zuwa yau Ya ce na la'ance shi la'ana 1000. To shi ɗin yake cewa Abu Amr Ahmad bin Nasr an-Naisaburi al-Khaffaf bin Naisabur yake faɗa a Naisabur, ya kulu yana cewa kunna yawman inda Abi Ishaq al-Qurashi, mun kasance a majalisin Abi Ishaq al-Qurashi, wa ma'ana Muhammad bin Nasr al-Marwazi, tare da mu akwai Muhammad bin Nasr al-Marwazi. Fajara dhikru Muhammad bin Ismail, sai cikin zancen tattaunawa zancen Imam al-Bukhari ya shigo. Faƙala Muhammad bin Nasr sami'tuhu yaqul, sai Muhammad bin Nasr yake cewa na ji shi yana cewa man za'ama, wato shi Imam Bukhari yana cewa duk wanda yayi zaton anni qultu lafzi bil Qur'ani makhluq, cewa na ce zance na lafazina da alqur'ani halittacce ne, fa huwa kadhab, shi maƙaryaci ne, ba haka na ce ba. Fa inni lam aqulhu, ni ban faɗi haka ba. Saboda ya kamata a fahimci hatta ibaran da Imam Bukhari ya faɗa, shi ya ce ayyukan bayi halittattu ne, amma lafzi bil Qur'ani ya ce halittacce ne. To wannan yake cewa wanda ya faɗi haka ya jingina mani haka maƙaryaci ne. Fa inni lam aqulhu, ban ce haka ba. Fa qultu lahu, sai na ce masa ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, qad khadha an-nasu fi hadha, mutane fa wato sun riga sun shiga yayata wannan abin, fa aktharu, sun yawaita yayata wannan maganan naka, suna jingina maka wannan abin. Fa qala, sai ya ce laisa illa ma aqulu laka, ni dai ba abin da zan faɗa maka sai abin da nake faɗa maka a yanzu cewa shine abin da na ce. Qala Abu Amr, Abu Amr ce fa ataitu al-Bukhari, sai na zo gurin Imam al-Bukhari, fa dhakartuhu bi shay'in min al-hadithi, sai na yi muzakara da shi game da wani abu na abin da ya shafi hadisi, hatta tabat nafsuhu, sai da na ga ya natsu, ya samu nutsuwa. Fa qultu, sai na ce masa ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, ha huna man yahki anka, a nan wannan gari akwai wanda suka yi hikaitowa suke jingina maka annaka tukulu, cewa kana cewa lafzi bil Qur'ani makhluq, cewa lafazi na da alqur'ani halittacce ne. Faqala, sai ce ya Aba Amr, ya kai baban Amr, ihfaz anni, ka haddace daga gurina wannan zancen da zan gaya maka. Man za'ama min ahli Naisabur, duk wanda ya yi zato daga cikin mutanen garin Naisabur, wasamma ghairaha min albuldan, ya ambaci ma waɗansu garuruwa na daban, biladan, wato garuruwa daban-daban masu yawa, annani, cewa ni Imam Bukhari qultu lafzi bil Qur'ani makhluq, na ce lafazina da alqur'ani halittacce ne, fa huwa kadhab, shi maƙaryaci ne. Fa inni lam aqulhu, ni ban faɗi haka ba, illa anni, sai dai ni na qultu, na ce af'alul ibadi makhluqatun, ayyukan bayi halittattu ne. Wa qala al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce sami'tu Abal Walid Hassan bin Muhammad al-Faqih yaqulu sami'tu Muhammad bin Nu'aym yaqulu sa'altu Muhammad bin Isma'il, ya ce Muhammad bin Nu'aym na ji shi yana cewa na tambayi Muhammad bin Isma'il al-Bukhari lamma waqa fi sha'nihi ma waqa, lokacin da abin da ya faru game da shi sha'aninsa ya faru, anil imani, game da imani. Sai na tambaye shi ma game da imani gaba ɗaya, in ji shi kam wace irin aƙida yake da shi, shin yana kan aƙidan ahli sunna wal jama'a ne ko me aƙidarsa? Faqala, sai ya ce qawlun wa amal, ya ce imani, ta'rifin imani a wajen Imam al-Bukhari zance ne da aiki, wa yazidu yana karuwa, wa yanqusu yana raguwa, wal qur'anu kalamullah, kuma alqur'ani maganan Allah ne, ghairu makhluqin, ba halittacce ba ne. Wa afdalu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wanda ya fi daraja da falala cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine Abubakar, sa'an nan Umar, thumma Umar, thumma Uthman, sannan Uthman, thumma Ali, sannan Ali. Ala hadha hayitu, akan wannan abin da na faɗa maka na rayu ko nake rayuwa, wa alaihi amutu, kuma akan shi zan mutu, wa alaihi ub'athu, kuma akan shi za a tashe ni insha Allahu ta'ala, in Allah ya yadda. Saboda haka wannan shine aqidan Imam Bukhari, wanda ita ce aqidatu ahli sunna wal jama'a. Saboda haka akan wannan ma kadai zai samu masu adawa, masu sukansa, saboda littafinsa ya gina shi akan aqidatu ahli sunna wal jama'a. Saboda haka duk masu sukansa sukan sauke shi ne akan ko aqidarsa ko kuma hasada da ƙiyayya da ƙiyashi da sauransu. Saboda haka A nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Insha Allahu ta'ala a tara da mu darasi na gaba za mu ci gaba da bayani, la'alla mun kusa mu kammala akan abin da ya shafi kaɗan daga cikin tarihin Imam Bukhari insha Allahu ta'ala. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.